Na ga wani screen record da yake yawo yau da safe a kaina da Y America. Ina shiga TikTok cikin dare, na tashi daga bacci wurin ƙarfe 2, sai kawai live ɗin shi sai ya zo min. Da ya zo min sai na tsaya ta sama, sai na ji yana tambayar wani yaro. Yana ce masa zai iya kwanciya da ƙanwarsa a gaban babansa a falon babansa. Sai na ji zuciya na ya sosa saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Sai na shiga live ɗin, sai na ce ya ɗauko ni. Sai ya ce shi lallai ba zai banni na yi magana ba har sai na tsaya na saurare shi ya mun tambayoyi. Sai na ce to ba damu. Sai yake tambaya ta me yake faruwa, har na yi masa ihun kare because I was just catching cruise. Ni ban ɗauke shi serious ba saboda ni ba na ganin Y America a mutum mai hankali, saboda duk mai hankali ba zai tsaya yana wannan shirman ba a rayuwarsa. Ai mu yanzu mun riga mun zama dattijan TikTok. In muka ga wani yana abin da ba shi da kyau, zaka iya shiga ka je ka gaya masa magana. Sai ya ɗauko ni, da ya ɗauko ni shine yake tambayarsa. Sai na kawar da wancan zancen, sai na ce ni ka bari in tambaye ka. Sai ya dakata min, na tambaye shi, na ce kaman kai ne a ce maka zaka iya kwanciya da uwarka a falon ubanka? Ya ce tabbas zai iya. Da na mai wannan tambayar na gane bai san darajar iyayensa ba, bai san darajar kansa ba, to me yasa zan tsaya ina ma magana da shi? Sai na ce to ina maka fatan alkhairi. Na ce ban ji daɗi ba da aka zane kan nan, amma dai ka riƙa kiyaye bakinka. Har nake mai barkwanci, nake cewa ni da nake cewa za a yi tuwo na mai na ni da kai zan aure ka, amma tukuicin aurenka shine zaka daina hawa live kana baɗala. Ya ce ya daina. Na ce to zo mu je WhatsApp mi waya. Ya sauka a live ɗin nan. Dama abin da nake so kenan, na yi nasara hana shi wannan abin a wannan lokacin. Kuma duk waɗanda suke live ɗin har suka riƙa shi min albarka, suka ya sauka daga live ɗin, bai hau live ɗin ba ya je shi. Ba ma mu yi magana a WhatsApp ba, na kwanta na yi bacci. Sai da asuba da na tashi sai nake gaya mun voice, ya ce yana yi na. Na ce na gode. Sai nake masa magana, which na yi postin voice ɗin, kuma ya ce ya gode. A rayuwa in mutum yana yin abin da ba su da kyau, kai ba wai wayanka ba ne ko wani abu naka da Allah ya bai jarabce ka ba da haka, sai a haɗu a yi wa mutum addu'a. Yau ɗan gidan su Y America ne yake yi, gobe zai iya yiwuwa ɗan gidanku ne, jibi ɗan gidansu ne, haka haka rayuwa. Shikenan ba za mu zauna wai a arewa wai mu yi wa ɗan uwanmu wai ɗan arewa wai musulmi ba wai fatan alkhairi. Ɗan arewa shine enemy ɗin ɗan arewa. Yanzu har menene aka faɗa a nan da za a ringa rubuta caption ana min ƙazafi, ana min ƙaharu, ana ce min wai na ce ni yan lesbian ce. Ɗan lesbian dama yana zama bayi da ko sisi. Ai ɗan lesbian wallahi ya bawa in dai kuɗi ne da abin duniya ya ba sa baya. Mu kwa nema muke yi da gumanmu muna shan wahala. Amma kuna da wani abu, wallahi kuna da wata ɗabi'a na munafurci da kafirci. Wallahi nan nan kun kafirta mutum da yake fasikai ne ku, sai ku juya wa mutum zance, sai ku kai shi wuta. Kai kun yi asara wallahi, wallahi masu ɗabi'an nan kun yi asara. Wai American ma ya fi ku so 100,000. Ai ba haka Annabi ya ce ka yi wa mutum faɗa ba. In ka tashi ka ja shi gefe kai da shi, ka yi mai faɗa da kakkausan murya. Ni na haifi wai America da zan je in hau kan shi ina mai masifa? Dole in bi shi a hankali saboda ya tsaya ya saurare ni, ba wa'azi irin naku ba. Haba, wannan munafurci ne wallahi tallahi. Abin da ya sa na fito na yi bayanin nan saboda masoyana ba su ji daɗi ba. Shi maƙiyinka ko me za ka yi, ka yi shi ne don Allah. Na yi shi ne don Allah. Na yi shi ne saboda addini na ya gyaru, ba don wani ba. Wanda kuma ya gan shi a baibai ya je ta ɗaukansa a baibai, ni bai dame ni ba. Dama akwai mutumin arziki a arewa? Ai yanzu generation ɗin da yake tasowa a arewa akwai tarbiyya ne? A arewa ne kaɗai zaka zo ka yi abu, babba zai yi abu, yaro ɗan cikin shi ya tsaya ya zage shi, ya mai zagin tsaman nama. To ina tarbiyyar take? Allah dai ya kyauta.